Abin da ya zo game da ilimin taurari. Ilimin taurari kashi biyu ne: akwai ilmu ta'thir, akwai ilmu tasyir. Ilmu ta'thir da ilmu tasyir. Ilmu ta'thir shine mutum ya ƙudire cewa wannan rayuwar tamu, taurarin nan suna da tasiri wajen gudanar da ita, da kashewa da rayawa, da bayarwa da hanawa, da farin ciki da baƙin ciki, da ɗaukaka da samu da rashi, da ci gaba da ci baya, da ɗaukaka da rashinta, da mutuwa da rayuwa, da ciwo da lafiya. Duk wannan taurarin suna da alaƙa da su. Don mutum ya ƙudire haka a matsayin taurarin ke ba da lafiya, suke kawo rashin lafiya, suke kawo arziki, suke janye arziki, suke kashewa, suke rayawa, suke ɗaukaka, suke ƙasƙantarwa a kan kansu, a karan kansu da isassu, to kaga ya ba su aiki, aiki irin na Allah, ya mai da su alloli kenan. Ma'ana an samu shirka a cikin rububiyya, wanda kuma shirka ce al'akbar. In ko mutum ya ce a'a, su ɗin dai ba wai su ne Allah ba, amma kuma suna da fawar su yi aiki irin na Allah, to kaga nan yayi shirka a cikin tauhidul ibada, cewa ya ba su tasiri na cewa yadda Allah ke kashewa ke rayawa su ma suna yi, ma'ana yadda Allah na yi su ma suna yi. Kaga ya ɗauki aikin Allah ya ba wani Allah, ya mai da su shirka ga Allah, shi ma kuma dai shirkun ne akbar. Ko kuma ya ce a waɗannan taurari ba wai su ke kashewa ke rayawa ba, ba kuma su yi tarayya da Allah wajen gudanar da rayuwar ɗan adam ba, amma su sababi ne, Allah ya sanya su zama sababi na faruwar haka. Sai mu ce nan kuma kayi ƙaramar shirka. Wa ya gaya maka Allah?
Muna godiya da kallon tashar mu mai albarka ta Hasken Sunna. Don Allah ku mana subscribe, share, comment da like. Mun gode.